Na'am. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 25 ga watan Shawwal, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 13 ga watan huɗu shekara ta 2026. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan muna cikin abawabun nikahi ar Rasulillah. Yau za mu tashi babi na uku, haka ne? Shine babu ma ja'a idza ja'akum man tardawna dinahu fazawwijuhu fazawwijuhu. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, babi ne da Imam Tirmidhi ya kulla, idan wanda kuka yarda da addininsa ya zo neman auren ‘yarku, to fazawwijuhu, ku aura masa ‘yar nan. Na fata an gane, ku aura masa. Shine idza ja'akum man taradawna dinahu, idan wanda kuka yarda da addininsa ya zo neman auren ‘yarka, to fa zawwijuhu, annabi ce ku aura masa. حدثنا قتيبة قال حدثنا عبد الحميد بن سليمان ضعيف كجمل لي عن ابن عجلان عن ابن وثيمة النصري, shi kuma mutakallamun fihi. Haka wannan isnadin bai inganta ba, amma hadisin ya tabbata, amma li ghairihi kenan, hasanun ne li shawahidihi. Akwai wasu hadisai iri-irin wannan, an gane da su kuma suna da inganci, su suka inganta wannan hadisi, an gane, amma da isnadin sa sai mu ce bai inganta ba saboda waɗannan mutane guda biyu, an gane, da Abdul Humaidi, Abdul Hamid bin Sulaimana da Ibn Wasimata an-Nasri, shine tabi'in. Yace ana Abi Hurairah, daga Abi Hurairah qala, annabi ya ce qala Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idza khataba ilaykum man tardawna dinahu wa khuluquhu, idan wanda kuka yarda da addininsa, kuka yarda da halayensa, ya zo ya nemi auren yarku, annabi ya ce fa zawwijuhu, ku aura masa. Illa tafa'alu, ay wa illam tafa'alu, a nan wajen akwai in da muke ce mata almudgama allati udgimat, ina fata an gane, fila ka'ida kenan nan wajen. Nan wajen illa la ce a wajen, sai aka ɗauko akwai in, sai aka shigar da ita cikin la, ai in la shine, amma ba a yi ka'ida, ba a yi, sai a shigar da ita ce illa kawai. Dan Allah ana ganewa, amma in ce da kuma la a wajen, don aka shigar da wannan yin din cikin la aka yi idigami, an gane, to ba yanzu ba a cewa in la ta fa'alu, a ce il in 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 illa, sai a shigar da wannan ainihin nunin sai a ainihin cikin la din, shine sai illa, ai ma'ana illam tafa'alu, in kuka ƙi kuwa fa. In ya zo mai addini mala da halaye kyawawa, ya nemi auren ɗan kuka ƙi bayi, kuka ce kawai saboda bayi da kuɗi, ba shi da daraja, an gane ko, shi ba ɗan dangi maɗaukaki ba ne, shi ba mai kuɗi ba ne, aka ƙi bashi, annabi ya ce ta kun fitinaton, lallai fitina za ta tabbata fil ardin, a doron ƙasa. Da shi ko yanzu muna gani, ina fata an gane, matan za su yi yawa mala, mazan ma za su yi yawa, ƙarshe sai a yi ta zinace zinace. Yanzu da ku ba da ƴarku ga mai addini, wanda ku ƙyale ta ba ta yi aure ba, ƙarshe a yi ta zina, wa iyazu billahi, shine masifu da bala'i sai waita a doron ƙasa, duk ina daga sababi. Wa fasadun aridun, annabi ya ce ɓanna za ta bayyana a doron ƙasa, aridun mai yawa ko mai girma, an gane ko. To gashi nan kuwa abin yana tabbata. Bari mu ba hadisin mu ƙara gani. Mala ya ce ana Abi Hurairah, an karbo daga Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu qala, ya ce qala Rasulullahi, annabi ya ce idza khataba ilaykum ay talaba minkum an tuzawwijuhu imra'atan, idan wani ya zo ya nema daga cikin ku ku aura mara wata mace, min auladikum, daga ƴaƴayenku, wa qaribikum, da danginku, wani ya zo ya nemi auren ƴarku, ya nemi ainihin ƴar danginku, Man taradawna, wanda tastahsinuna dinahu, kuma kun yarda da addinin sa malam, wa khuluquhu, kun yarda da mu'amalarsa kyawawa ne, kun yarda da halayensa kyawawa ne, fa zawwijuhu iyaha, ku aura mai ita, ku bashi wannan yarinya, ku aura man ji annabi. Wa illa fa ai wa in lam tuzawwiju, in kuka yadda ku aurar da yarku man tardawna dinahu, wanda kuka yarda da addinin sa, wa khuluquhu, da halayensa, kawai wa targhabu, kuka yi ainihin kwaɗayin kawai hasaba, alhasabu darajarsa, wal jamalin, kuka ce saboda kyau, awil mali, ko kuma kuka bi kuɗi, ko kuka bi kyau, ko kuka bi ɗaukaka, kuka ce kawai wannan ku ne shine sababin aurar da yarku. Annabi ya ce ta kun fitnatun, lalle fitina za ta tabbata fil ardin, a doron ƙasa, wa fasadun aridun, da ɓanna mai girma, ai zu ardin, ai kabirin, mai faɗi. Saboda me? Wa zalika, ka san abin da zai faru? Li'annakum in lam tuzawwijuha, in har ba ku aurar da ita ba ga wanda yake da addini da kyawawan halaye, kuka ce illa min zimalin, sai mai kuɗi za ku bawa, aw jahin, ko sai mai alfarma za a bawa, to rubbama ya baka a ƙasar nisa'ikum bila azwajin. Gashi ko muna gani mata da yawa za su wanzu a duniya ba aure. Wa akasaru rijalikum, mafi yawan mazajenku za su wanzu a duniya bila nisa'in, su ma ba mata. Shikenan fa ya kasuru al-iftitanu biz zina, sai kaga an yawaita fitunuwa da zina. Jama'a dukkan mu mun zama shaida, sai zina ta yadu. Dama annabi ya faɗa, ya ce ƙarshen duniya zina za ta yadu. Kai wa rubbama yalhaqal awliya arun, ya ce da yawa malam waliyai, an gane majibintan lamarin malam, ainihin wato aibi zai riske su kuru-kuru, za ga suna cikin shege. Gashi nan kuwa malam, za ga ana ta lalata da su malam, ana ta ciki, ana ta musu cikin shege. Aka ce ko yau mutum a danginsa ko a family ɗinsa ko a yarsa yau tana ta sauke yaya shegu, ana ta sauke yaya shegu, to ai ƙarshen aibi ya tabbata gare ku, ƙarshen tozarta malam ya tabbata gare ku. Da kuke ganin kun aura wa talaka, in kun aura wa mai addini ko kuna ganin tozarta ne, to ai cikin shege shine tozarta a gidajen ku. Malam ya ce fatahijul fitanu, sai fituntunu su rinka motsowa kuwa, wal fasadin da banna, ƙarshe sai kaga nasaba tana yankewa malam. An gane ko? Sai a samu ƙarancin nagarta da ƙarancin kamewa, sai ga mafi yawa malam ba mutanen kirki ba, sai ga mafi yawa malam ɓanna ta yawaita malam. Gashi ne yanzu muna gani malam. An gane ko? In ka haɗa mutum 100 sai ga nagartattu a ciki mutum biyu ne, mutum uku. Allah ya tsare, Allah ke yi. Malam qala Dibi, wani babban malami ne mai tafsirin hadisi, ya ce Dibi ya ce wa fi hadha hadisi dalilun li Malikin, a wannan hadisi akwai dalili na Imam Malik da shi ya ce la yura'a fil kafa'ati illa ad-din wahdahu. Inji Imam Malik ya ce a kafa'a, a sa'a, a kinintaka, an gane kowa ya cancanta mu bashi aure, ya ce ba a kula da duk wani abu illa addini kawai. To wannan hadisi dalili ne. Ba wani abu da aka ce ku rinka lura da shi kawai in za ku ba da ku addini, yana da addini shi kenan kawai a bashi. Ba ruwanmu da wani kuɗi, ba ruwanmu da wani mulki, ba ruwanmu da wani kyau. Abinda Imam Malik ya tafi kenan. Qala al-jami'u, jami'u afallahu ya ce hadha alladhi qalahu malikun, wannan abin da Imam Malik ya faɗa huwa al-haqq, ya ce gaskiya ita ce magana ta gaskiya malam. Yace luku wata adillati, saboda ƙarfin dalilansa, ya ce ni ma zan ƙara bayani nan gaba. Qala Imam al-Itubi ya ce wa mazhabul jumhuri, ya ce mazhabar mafi yawan malamai, annahu yura'a, cewa suka in za a aurar da ya ko in mutum zai aure a kula da arba'ati ashiya'a, abubuwa huɗu. Su haka suka ce. Na farko suka ce a kula da addini, wal hurriya, a kula da ya, a kula da yanta, a ce mutum ɗa ne, ita ma ɗa ce, ya ce shi ma ɗa ne. Wan nasabu, a kula da nasaba. Wasu sana'atu, suka ce a kula da sana'a. Dan haka sai suka ce wala tuzawwajul muslima, ba a aurar da mace musulma min kafirin, daga kafiri. An gane, lalle a ringa kula da wannan yankinin taka ce. Wala salihatu, ba a aurar da mace ta gari min fasikin, a aurawa fasiki. Wala al-hurratu min abdin, ba a aurawa ya a aurar da ita gabawa. Wala al-mashhuratun nasabi min al-khamili, ba a aurar da wacce nasabarsa ta yi shuhura, an san ta ƴan dangi ce, an san ta, a je a aura wanda ma ba a san shi ba a duniya, shi ba a san danginsa ba, ba a yi.
Wala bintu tajirin, ba a aurar da ‘yar attajiri, aw mallahu hirfatun, ko wanda yake da sana'a mai kyau, ba a aurar da ita ga wanda ba shi da sana'a ko yake da sana'a mummuna, ko kuma wata take sana'arsa mummuniya ce, mummuna ce. Amma fa in radiyat, amma idan mace ta yadda ko waliyin ta yadda, bigairu kufi'in, ya aura mata wanda ba sa'anta ba, sahhan nikahu, auren yayi garau. Qala al-jami'a fallahu anhu. Babban malami Muhammadu al-Utubi ya ce zan ce wani ba kan wannan ba. Yace hadha allazi ishtaradahu al-jumhur, wannan sharadi da malamai mafi yawa suka kafa min ash-shurudi, na waɗannan sharda, ghairu al-awwali, banda na farko, ya ce mimma la dalila alaihi, ya ce ni ban taba ganin dalili akai ba. Bai da wani dalili mana. Na farkon nan shine kadai mai dalili, shine addini. Shine addini. Amma yarka ko da ba shi ya ce mana, an gane, idan bawa ya ce yana son ta, mai addini ne, ku bashi kawai. Da Allah ana ganewa, in ta yadda ta amince ku yadda ku bashi kawai. Yace fala yan bagil iltifatu ilaihi, baya kamata a ce za a kalli waɗancan sharaɗai da jamhuru suka faɗa dan ba dalili. Me ya kamata a kalla? Kawai addinin nan. An gane, zai ƙara bayani nan gaba. Yace wannan hadisi na Abi Hurairah, malam za mu ce yana daraja hasan. Hadisi ne mai darajar B, bai kai darajar A ba. Yace wani zai iya cewa malam me yasa ka ce ya inganta? Alhali kai da kanka ka ce mana mu ja layi ko? A wajen wa? A wajen an gani Abdulhamid ɗin nan ko? Mun ce isnadin da'ifi ne, wa isnaduhu da'ifun ko? Domin ga Ibnu Wasima ko? Ga kuma me? Ga Abdulhamid ko? Bin Sulaimana. Malam ya ce inna ma kana hasanan, to kaji wanda Allah ya fantar da shi irin waɗannan malaman sun wanda suka san kanikancin hadisi kenan. Dan hadisi yana da kanikanci. Inda ka san mathematics haka yake. Da Allah ana ganewa? Eh, dole sai an bi diddigi. Sai ce to inna ma kana hasanan, mun inganta wannan hadisi ne, an ce ma hasanun ne bi shawahidihi. Ai kun ji dalili. Yace fa inna ahadith babi, domin hadisan da suka zo a wannan babi, ai ba wannan ne hadisin kaɗai ba, suna da yawa. Tashahadu lahu, za su yi masa supporting, za su ainihin karfafe shi, kuma wahiyya kafirun, suna da yawa kuma. Hadisai ne da suke da yawa wanda za su karɓi wannan hadisi. Don haka wannan hadisi yasa muka hukunta ma shi, muka ce ma hasanun ne. Imamu Tirmidhi ma abin da ya ce kenan, ya ce ya ba shi darajar inganci, hasanun ne. Malam ya ce ayyuma guda huɗu sun fitar da wannan hadisin. Ana ganewa? Wa bil babi, malam ya ce a wannan babi an Abi Hatimin, an karbo irin wannan hadisi daga Abi Hatimin al-Muzni wa Aisha ta, an karbo irin wannan hadisi daga Sayyida Aisha. Shine hadisin da Sayyida Aisha take cewa takhayyaru lunufikum wa ankihul akafa'a wankihu ilaihim. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisi Abi Hurairata, hadisin nan na Abi Huraira, qad khulifa Abdul Humayd bin Sulaimana, an sabawa, an gane, Abdul Humayd, Abdul Hamid bin Sulaimana fi hadha hadisi. Domin me? Farawahu Laysu, Laysu ne ya saba mar. Laysu ya rawaito shi bin Sa'ad an ibn Ajalana, daga ibn Ajalana, kawai sai ya ce ana Abi Hurairata, daga Abi Huraira, anin nabiyyi, daga annabi, mursalan, sai aiko shi mursali. Ai ma'ana an cire, an gane, Ibnu Usaymin a can. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce qala Muhammadun, babban malami na Muhammadu, Muhammadu al-Bukhari ke nufi. Shi da kaji ya ce Muhammadu, malam Imam al-Bukhari fa mai Sahihul Bukhari, shine babban malamin sa da yake ji da shi a duniya. Yace Imam al-Bukhari ya ce wa hadisul Laythi, hadisul Layshi ashabahu, gaskiya yafi inganci. Walam ya'ud hadis Abdul Hamid mahfuzan, hadisin Abdul Hamid ya ce ba a irga shi ba, ko Imam al-Bukhari baya kaddarawa mahfuzi ne, ai ma'ana bai inganta ba. Hadisin an gane wato Allais bin Sa'adin ya fi inganci akan wannan hadisi. Sai yasa ai wannan din muka ce an inganta shi ne saboda wasu ruwayoyin da suka inganta wanda sun fi kuma wannan ruwayar inganci. Ga wani hadisin a cikin wannan babi. حدثنا محمد بن عمرو السواق البلخي قال حدثنا هاتم بن إسماعيل عن عبد الله بن هرمزة، shi ma bai inganta ba, amma dai hadisin na ce maka san yana da inganci ko an gane bi shawahidihi. An Muhammadin wa Sa'idin ibnai Ubaidin an Abi Hatim al-Muzni, daga Abi Hatim al-Muzni kala ya ce qala Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idza ja'akum man tardawna dinahu, idan wanda kuka yarda da addininsa ya zo muku, Wa khuluquhu, kuka yadda da halayensa kyawawa ya zo muku, fa ankihuhu, in ya zo neman auren yarku ake nufi, ku aura masa, ku aura masa malam. A yanzu ba a yi. In mai addini ya zo sai a ce a ai istihara, ai istihara, kamar da Imam Shafi'i ya faɗa. An gane ko? Ya ce idan idza haɗa balganiyu banata qaumin, an gane, ya ce zahabna ila al-musarrati, an gane, wal me wal me wal bishara. Idan mai kuɗi ya zo neman auren ƴarsu, Allah ya ce sai ai ta rawa malam, a gayyaci jama'a, ai ta biki, ai ta walima, an gane, saboda mai kuɗi ya zo neman auren ƴarku. Ya ce amma wa idza haɗaba, an gane, faqira qaumin zahabna ila salatil istikhara. Ni Imam Shafi'i tun wancan lokaci ma ya ce amma da talaka ya zo neman auren sai a ce an yi istihara, a bari sai an yi istihara, ba za a ba shi dama ba, wai a nan dai za a yi istihara a gani ya cancan, amma in mai kuɗi ne ba sa istihara. To wannan ba daidai ba ne, annabi tun ya hana. Illa tafalu, annabi ya ce idan ba ku aikata haka ba, shine ma'ana in kun ki aura masa, in kun ki aura musu, to takun fitnatun fil ardi, fitina za ta tabbata a doron ƙasa, shine za a yi ta zinace zinace. Wa fasadun, banna za ta faru a doron ƙasa, talauci da tsiya da bala'i da suke dinafin da shauransu duk za su bayyana, ga hinan kuwa sun bayyana. Saboda yanzu a wuni sai a yi zina 1000, bai aure 100 ba. Duk auren na kaga ana yawan yi malam auren nan. Kaga dai jiya an yi aure da yawa, an gane ko? To a jiyan ba maki an yi zina 1000 wallahi, amma bai aure 1000 ba jiya. Za ku ai bala'i ne malam, so ake aure ya yawaita, zina kuma ta karanta. Da Allah ana ganewa, to duk hanyoyin da aure zai yawaita jama'a yau babu. Shine hadisin can yake dabbaka da annabi ya ce ƙarshen duniya zina za ta yadu. Gashi ko tana yaɗuwa din. Saboda me? Ba za a ba mai addini ba, ba za a ba wanda yake dan sana'a kankanuwa ba, daidai gwargwado yana da halin yadda zai riƙe ta, ba za a ba shi ba. Da Allah ana ganewa, yake nan suna nan kamar da malam ya faɗa a shirin ya ce mata sun yawaita, mazan ma sun yawaita, duk ba aure. Gashi nan gandan gandan ga sunan dukkan su balagaggu malam. An gane, ga economy ya lalace, ko ba haka ba ne ko? Ga kuma an ce ba za a ba wa dai duk wanda ba shi da addini ba, duk wanda ainihin yake da addini ba za a ba shi ba, sai mai ainihin kuɗi. Kaga yake ne sai a ta zina ce da zina, saboda haka yayi zina ta sauƙi, aure kuma yayi wahala. Malam yake cewa qalu, ya sahabbai suka ce ya rasulullah, ya annabin Allah, wa in kana fihi, ko da talaka ne, shine ma'ana wa in kana fihi, sakaye akai, ai wa in kana fihi qillatu malin, ko da yana da ƙarancin kuɗi, ya rasulullahi. Qala, sai annabi ya ce ni dai idza ja'akum man tardawna dinahu, lallai idan wanda kuka yarda da addinin sa ya zo neman auren yarku, wa khuluquhu, da halayensa, fa ankihuhu, ku aura masa, salasa marratin, su uku akai. Shi mai tambaye na ya rasulullahi, ko da talaka ne? Annabi ya ce duk wanda mai addini ya zo auren yarku, kuka yarda da halayensa, ku aura masa. Ya rasulullahi, ko da talaka ne? Kai kaga ya gama da su, ko da talaka ne kenan. Ina fata an gane, eh, ko da ba shi da kuɗin aura masa. Ana bi hatimin, ba san sunansa ba har yanzu, almuzni kala ya ce sahabin annabi ne. Kala ya ce kala rasulullah, annabi ya ce idza ja'akum man tardawna dinahu, an gane, wa khuluquhu fa ankihu, idan wanda kuka yadda da addinin sa, kuka yadda da halayensa ya zo muku, ku aura masa. Illa tafalu, idan kuka yi aura masa, takun fitnatun, lalle fitina za ta faru fil ardin, a doran ƙasa, wa fasadin, da banna. Ai an ƙara a wacce ruwaya aridun ma, bannan ma babba, gashi nan ko muna gani. Qalu, suka ce ya rasulullah, ya annabin Allah, wa in kana fihi shay'un min qillatil mali, ko da ko akwai ƙarancin dukiya a tare da shi, wa adamil kafa'a, ko da bai cancanta ba, irin yakku da ya zo nema ya ce, shi kuma bawa ne. Da Allah ana ganewa, yakku da ya zo nema ku Qurayshawa ne, kasan duk duniya ba wanda ya Qurayshawa daraja, shi kuma ba Habashe ne, haka annabi ya ce, ko da ba Habashe ne, shi kuma ba Haushe ne, shi kenan ba Habashe kenan. An gane da kyau ko? Abdan habashiyan, sai ya zo auren qurashiyan, ba qurayshiya, aya ba qurayshiya, annabi shi ko aura mata. Duk wannan babu shi mala. Qala, sai annabi ya ce in ni dai abin da nace da ku, idza ja'akum, shine ka'ida, man taradawna dinahu wa khuluquhu fa ankihuhu. Mala ya ce wannan hadisi na Abi Hatim shi ma ingantacce ne. Yace shi ma zaka iya cewa ya aka ya zama ingantacce, a isnadin sa akwai Abdullahi bin Hurmuza, ga jahala ta shaykhaihi, shehunan babban malami Imam Tirmidhi, dukkan su ma majhulai ne. Malami ya ce ai mun ce ma ingantacce ne, mun ce ma li shawahidi, kamar yadda muka faɗa hadisin baya. Qala Abu Isa, akwai ayyuma guda bakwai da suka fitar da wannan hadisin. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce haza hadisin hasanun ko, kaga shi ma ya inganta shi, ya bashi daraja hasan.
Saboda me? Shi ma dai ya tafi akan lishawahidihi ne. Wa inna ma hasanahu, in ji malamai, lishawahidihi, kamar yadda malam ya faɗa. Akwai hadisan da suka zo da yawa masu irin nusatarwa da irin wannan batu, kuma su a cikin su ɗaiɗaikun su dai wasu sun inganta. An gane? To shikenan, in bi majmu'i turuqi, haka malaman hadisi ke cewa. Idan ka ji an ce hadisi ya inganta bi majmu'i turuqi, akwai hanyoyin da aka roto shi da yawa. In wannan bata inganta ba, wancan ta dan inganta. In wannan bata inganta ba, wancan ta inganta, sai a daga hadisin a ce ya inganta. Malam ya ce malamai sun yi saɓani akan izina da kafa'a fin nikahi. Malamai sun yi saɓani, wai lallai sai an samu kafa'a, sai an samu daidaituwa, sa'anta ne a wajen aure sannan za a yi aure. Ina fata an gane, ko ba za a yi ba. Shine nan ya ta kawo su daban-daban. An gane, wasu suka ce addini kawai, wasu suka ce kamar yadda muka faɗa a can wajen, ina fata an gane, wasu suka ce a kafa'a ana buƙatar Imamu Malik a mazahirin mazhabinsa shi ce ai addini kawai. Amma a wata ruwayar cewa aka yi ya ce lalle kafa'a ana kula da abu uku: addinu wal hurriya was salamatu min al aibi. A samu addini, a samu ainihin wato ɗa ne ko ƴa ce, ƴa ce ɗa ne, a samu kuɓuta daga aibi. Abu Hanifa ya ce a'a, shi kafa'a abu biyu ne, nasaba, an gane, da addini. Imam Ahmad shi ya ce a'a, addini da nasaba kawai. A wata ruwayar Imam Ahmad ya ce abubuwa guda biyar ne: a samu addini, nasaba, hurriya, sana'a, kuɗi. Imam Shafi'i ya ce shi kuma a samu addini, nasaba, hurriya, sana'a, kuɓuta daga dukkan aibin da za a iya ainihin wato me za a iya gudu daga wannan aibubbukan. Malam duk ya kawo ainihin kowanne ya kawo hujjojinsa. Da ƙarshe malam yake cewa a al-ihtijaj bi dhammi hadha al-hadith ila ma qablahu al-ishtira'il kafa'ati fi nasabi saqido la itidada bihi, inji Muhammadu al-Itubi ya ce gaskiyar magana, an gane, duk wannan abubuwa da suka kawo babu hujja. A kawo addini kawai shikenan. Yace amma rabawa bayan addini, kamar yadda wasu mafi yawa za su ce bayan addini a samu nasaba, bayan addini a samu nasaba, ko a samu kuɗi, ko a samu kaza, a samu kaza kaza, duk ya kawo da hujjojin da komai. Sai ya ce wanda suka faɗa haka ɗin nan suka ce lallai bayan addini ana buƙatar nasaba, ko bayan addini ana buƙatar kuɗi, ya ce wannan saƙiɗon la'iti da dabi. Ya ce gaskiya wannan magana ce yashashiya, magana ce zubabbiya wacce ba a kafa hujja da ita. Saboda me? Li mukhalafatihi li adillati sahihati sarihati, saboda sun saba wa dalilai ingantattu kuma na kuru-kuru, ba waɗanda suke a sakaya ba ma. Ana gane karatun da kyau? Allati tanfi ishtiradahu, wanda sun kore wannan sharadin. Ina misali? Ka hadisi qissatu Fatima binti Qais, ya ce kamar kissar Fatima yar Qaisu, domin faqada amara annabiyu, annabi ya umarci Fatima an tankiya ta auri Usamata bin Zaid, ita kuma ba Quraishi ya ce. Usamata bin Zaidin kuwa ba Quraishi ba ne malam. Wannan ka aka ta aure shi ba'da ma taraddadat, bayan ita kanta ta kai ta kawo, ta ce to ya Rasulullah, shi fa dan bawa ne, tunda dan Zaid ne, Zaid bararren bawa ne wanda ba dan Maka ba ne malam, zuwa aka sai da shi, an gane ko, ya zama bawa, kaga ba shi da nasaba, ba a san nasabarsa ba ma, an gane, dan yanzu an bi diddigi, an gane, ba a san daga ina suke ba malam, ana ganewa. Amma fahamidat uqubaha, annabi ce ni dai abin da na ga miki je ki auren. Da ta aure shi da kanta tana cewa kai na caba da auren Usama. Kenan kawai malam, abin da yake buƙata aure ya daɗi, aure ya kyau, saboda an aura miki mai addini. In kin kakiwa kika ce ke sai dan nasaba sai dan dangi, a je a aura miki dan dangi dan nasaba mashayin giya, ko ba haka ba ne, ko dan luwaɗi, ya ta cin ubanki, ya ta dukanki, ko ba haka ba ne, ya ta gasa ki, an gane, ki lalace ki mutu da hawan jini. Wannan kokin auren malam addini kika bi shikenan. Fa hamidat uqbaha, kun ku abin da aka ce ba, an gane, ta gode wa ƙarshen rayuwarta da kanta take cewa kai na gode wa Allah, na gode wa annabin Allah, auren nan na ji daɗin sa. Suka ce kuma Allah yana cewa ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa. Allah ya ce ya ku mutane, mun halice ku daga mutane, daga ainihin namiji da mace. Waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila, mun sanya ku ainihin shu'uban, an gane, shu'uban kabila, ko ka ce unguwa unguwa, wa qaba'ila gari gari, wa qaba'ila da kabilu, lita'arafu, dan ku san juna ne. Duk ba wannan hikimomin ba ne wai dan kuma ku ringa rigima, ai ko ƴan unguwar kaza ne, ko ƴan gari kaza ne, ko ƴan kabila kaza ne, mun fi kabila kaza daraja, mun fi kabila kaza ɗaukaka. A'a, dan zumunci ya yadi ne.
Ina fata an gane, ai ta'arufi, ka je Kaduna ka auro ya, ka tafi Lagos ka auro ya, ka tafi Katsina ka auro ya, yan garin nan ka zama dan garin kai ma. Shikenan za su yi ta'arufi. Kuma ko yanzu haka ne malam, duk garin da ka je ka aure, malam ya ga suna ganin ka da kima da mutunci kuma kana da yan uwa. An gane, duk inda ka je a garin malam kana da masauki. Allah ya ce a inna akramakum inda Allah ya taqakum kawai. Kaji ba? Duk wannan ba yi ba ne don ku ringa rigima. Waye mafi kima da daraja a cikin ku? Wanda yafi ku tsoron Allah. Inna Allah alimun khabirun. Innamal mu'minuna ihwatun. A wata ayar Allah ya ce ai mu'mine yan uwan juna ne, shikenan. Abinda ake kalla imanin nan kawai. Ba wani zancen bawa ne, ba zancen ainihin wannan ɗa ne, ba zancen wannan ba shi da nasaba ba. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd, in ji Allah. Malam yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa la fadala li arabiyyin, babu wata falala ga balarabe ala jami'in da zai nuna wa wanda ba balarabe ba, shine wanda baya jin larabci kawai, shi kawai duk wanda baya jin larabci ya zama ajami. Kun gane ko? Wala la jami'in ala arabiyyin, babu wata falala ga ba ajami, an gane, ala arabiyyin ga balarabe, wala li abyadin ala aswadin, babu wata falala ga ainihin fari akan baki, dan kai fari ne ka rinka nuna wata isa akan baki. Wala li aswadin, kai dan baki kace zaka nuna isa ala abyadin, illa bit taqwa, ne da tsoron Allah. Annasu min adama, duk mutane daga Annabi Adamu suke, wa Adamu min turabin, shi kuma Annabi Adamu daga turbaya suke. Na fata an gane. To shikenan, ina wata falala da za a nuna? Annaba a wani hadisin yana cewa inna ala bani fulanin, alayan bani fulanin laisu bi awliyai, waɗannan ba masoyana ba ne. Inna awliyai, su waye masoyana? Almuttaquna kawai, masu tsoron Allah, sai su kanu a duk inda suke, wa aina kanu, a kowane gari suke. Shikenan. Yanzu a Kano ɗin nan malam, a Hausa wannan malam, ina fata an gane, mutakar kana da tsoron Allah kai ne masoyin Annabi. Annabi ya ce kai ne nawa, ku ne nawa, a duk inda kuke kuma a kowane gari kuke malam. Da kaga daina wani dangantawa da cewa wannan wancan bayarabe ne, wancan banife ne, wancan kaza ne, mu ba ruwan ba za mu ba da irmu ga Nufawa ba, ba za mu ba da irmu ga Yarbawa ba, ba za mu ba da irmu ga wani ba, ba a yi. A daina, ba a yi, kawai mai tsoron Allah ne shi kenan a bashi, musulmai ne a ba su. An gane da kyau ko? Annabi sallallahu alaihi wa sallama ga ne ta kawo hadisan nan malam, ya ta kawowa. An gane, ya ce kuma kaga ga wata hujjar, zawajan nabiyu Zainaba. Annabi ya aurar da Zainabu ko binti Jashim, ko Quraish ya ce fa al-Qurayshiyya, amma ya aurar da ita min Zaid bin Harisa ta maulahu, shi kuma bararran bawa ne. Ya aurar da ita ga baran, ita ya ce yar ma ba Qurayshiya, Zaid ko malam ba dan Maka ba ne. An gane, dan can wani Larabawa ne. Da Allah ana gane ko bararran bawa ne. Gashi ya aurar da Fadimatu binti Qaisin al-Fihriya kuma al-Qurashiyya, karewa ma dangin Annabi ce. An gane, dan dangin sa ɗaya da Nana ainihin Amina. Da Allah ana ganewa ba Qurayshiya. Ya aurar da ita ga Usamatu bin Ibnahu, ya aurar da ainihin wato Usama dan Zaidu, dan Zaidu din bararran bawa. Malam ya ce ga Bilalu, Bilalu da kowa ya san an ce bawa ne ko? Daga baya aka yanta shi ko? To gashi dai ya auruwa ƴar uwar Abdurrahman bin Aufin. Abdurrahman dan Aufin ba Qurayshi ne gangare, ita ma ba Qurayshi ya ce. Malam ya ce me Allah ya ce? Wa tayyibatu lit tayyibin, kawai haka Allah ya ce. Wa tayyibuna lit tayyibati. Me Allah ya ce? Fankihu ma daba lakum min nisa'i. An gane ko, macen da take ingantacciya, mace ta gari, haka Allah ya ce ku auri mata na gari daga cikin mata. Kawai an ce ku auri masu kuɗi, ku auri masu kaza, ku auri masu kaza, sai aka ce ma ɗa ba. Kalmar ma ɗa ba, an gane, minan nisa'i, mace ta gari, tsarkakakkiyar mace, kawai ita za ku aura. Shikenan. Qala al-imam Ibn al-Qayyim, Imam Ibn al-Qayyim ya wata magana mai daɗi, in ji ainihin Muhammad al-Itubi, ya ce lalle barin ɗan kawo ta. Bayan ya kawo duk waɗannan hadisai da malaman nan suka yi, kai ka karanta littafin sa Zadul Ma'ad, malam yana da kyan gaske. Dan shi yana bayani kwalkwale bayani yake yi. Yace fallazi ya qatadihi, ya ce gaskiya abin da an gane wato hukuncin Annabi yake nuna mana a dubbatin Annabi da duk hukuncin Annabi, itibarud dini fil kafa'a. An gane, asalan wa kamalan kawai. A addinance Annabi ya nuna mana menene kini, me ake kalla in za a yi aure, ya ce addini shi ake kalla asalan, kuma shine cikakka. Ba a ce cikakka kuɗi ba, ba a ce cikakka kyau ba, ba a ce cikakka ɗaukakar daraja ba. Da an zo me ya kamala kamala, me za mu auna addinin ka, shikenan. Ya ce ba a aurar da musulma ga kafiri ba, ba za a aurar da kamammiyar mace ga fajiri ba, shine abun lura kawai.
A ga mai auren yarinya da ya zo zai aura shi fajiri ne, ita kuma kamammiya ce, ba za a yi ba. Shi ne kawai abin da ake lura da shi kawai. Musulma ce, shi kuma kafiri, ba za a yi ba, kawai shi kenan abin da ake lura. Walam ya tabir alqur'ana, alqur'anu bai mana wani izina ba, wala sunna, wala sunna a kafa'a bai zo da wani abu ba bayan wannan. Qur'ani da sunna ba ta zo da wani abu bayan wannan. An gane? Domin me? Domin Ubangiji subhanahu wata'ala ya haramta, an gane, mazinaci ya ce zai auri musulma, musulma ta ce za ta auri mazinaci. An gane? Alqur'ani bai zo da lallai sai an lura da nasaba ba. Alqur'ani bai zo da sai an lura da sana'a ba. Alqur'ani bai zo da sai an lura da mai kuɗi ba, sai an lura da ainihin ɗa ne ba. Don haka alqur'ani ya halatta a aura wa bawa ƙilli, bawa gangariyan bawa, a aurar da shi ga 'ya'yar nasaba kuma mai kuɗi, amma da sharɗi idza kana afifan, in dai kamamme ne, in dai musulmi ne. Wajen waza alqur'ani ya halatta Ƙuraishawa, an gane da kyau ko? An gane wanda babu ƙureshe ba ya auri Ƙuraishawa, mata Ƙuraishawa. An gane? Ya halatta wa wanda ba Hashimi ba, kaga su ne ƙarshen ɗaukaka a cikin, an gane, Ƙuraishawa ɗin ma dangin Annabi Banu Hashim. To alqur'ani, ina fata an gane, bai ce wanda ba Hashimi ba lalle ba zai aure Hashimiya ba. Alqur'ani bai ce lalle ƴaƴan talakawa, an gane, ba za su auri ƴaƴan masu kuɗi ba. Wannan shine ƙarshen tsakuran da Ibn Qayyim, an gane, Imamu Itubi yayi na maganganun Ibn Qayyim. Sai Ibn Qayyim ya ce ni ma zan ce wani abu. Hadha allazi qalahu al-imamu, ya ce wannan magana da Imamu Ibn Qayyim yayi huwa ainu tahqiqi, ya ce gaskiya shine haƙiƙanin bayani, haƙiƙanin yin tahqiqi na gaske, wanda allazi la yanbaghi ta'wilu illa alaihi, wanda bai kamata a kauce ba, bai kamata ba, sai dai a kansa, bai kamata a kauce ba. Wala ruju'u illa ilaihi, bai kamata ba a ce za a kauce daga wannan magana saboda ƙarfin hujjar ta malam, saboda hasken bayyanarta. Yace wala hasil, a dunkule ne malam, anna la kafa'ata al mu'tabara a addinin Allah bainaz zawjaini. Me ake lura? Me ya kafa'a? Me ya ainihin a ce sa'a? Ai sa'anta ne, jini ɗinta ne. A addini abin da ake lura tsakanin ma'aurata guda biyu, addini fakat. Malam, addini kawai ake kallon. Wa ma da zalika, abin da yake wani wannan minan nasabin na nasaba, wala hasabi da ɗaukakar daraja, wala mali da dukiya, wa nahu zalika da makamancin wannan, wala itida da bihi, ba rumu da shi addini. Fa in radiyat al mar'atu al hashimiyya, idan mace dangin annabi, yar uwar annabi ba hashimiya ce, idan ta yadda bi an ta tazawwaja maulan, za ta auri bawa min al mawalin daga bayi, fala itiraza li ahadin alaiha, ba wanda ya sai ce bai halatta ba, babu. Wa kazal ganiya, haka na me kuɗi, mace mai kuɗi, idza radiyat bil faqiri, idan ta yadda za ta auri talaka, an gane, wani hau zalika da makamancin wannan yayi. Ina ganin sai mu tsaya nan da Allah ya sa masa albarka, sai mu tashi babu ma ja abin da san dan tsawaita wannan bayanin rayuwar da muke ciki, yanayin da muke ciki. Da Allah ana ganewa, sai sa duk wannan karatuka malam na kawo shi gaba ɗaya. Ina fata an gane wannan. Duk da za mu ɗauke waɗannan abubuwan, wallahi malam, da dama mata za su auru, da dama maza duk za su auru. Ina fata an gane da kyau ko. To sai isa na dan ainihin wato dan faɗaɗa akan kawo waɗannan ainihin batu. Allah ya dantar da mu. Ina jin kama da. Ibn. Oh, kuɗin kama wajen da za a yi biki. Oh. Oh. Sai su. Duk ragaman nan maza malam sun ƙyale ta, kana ji fa, shi fa ya kama hayar gida 250,000, amma lallai sai an kama wajen event 250,000, dan Allah ya zai iya talaka. Na awa 2 kuma akan wannan ne kadai, akan wannan ne kadai auren ya lalace. Su mazan ba su sani ba, uban bai sani ba, mata ne suka hada. Malam, su suke haifar da fitina da ɓanna a wannan doron ƙasa. Kuma jama'a ku ga inda yanzu duk biki sai an tika rawa, duk biki sai an kiɗa malam. Kowane iri, da na talakawan da masu kuɗin, malam sai an narka kuɗi, miliyoyin kuɗi malam. Duk wannan jama'a ba ma hangowa yana daga cikin abubuwan da Allah ya jarrabe mu da musibu da bala'i. Ba a ganin yadda zina take yawaita malam.
Duk wannan kuɗin da ake karkashewa da za a ɗan haƙura da su a ɗan tattaimakawa wasu ma da yanzu ba su yi aure ba. Kuɗin da ake narkawa dan yanzu a je a kama wajen iban miliyan 1 fa, miliyan 2, miliyan 3 fa, duk muna jin labari fa, awa ɗaya kawai, awa biyu fa kawai. Dan Allah ya al'umman musulmai, wannan ba ɓanna bace, ba almubazzaranci ba ne? Dan Allah ya al'umman musulmai, ina batun annabi? Duk bayanin da kuke ji ana cewa annabi mai gudun duniya ne. Ina batun annabi da ya hana mu irin waɗannan ɓannan? Ina batun soyayya da ƙauna da muke wa sayyidina Rasulullah? A kuma a ƙi jin maganarsa. A shantake, ba masu faɗa, ba masu wa'azi. A dangi ba wanda zai ce bai yadda ba. An gane, a unguwa ba wanda zai ce bai yadda ba. A malamai duk an yi shiru malam. Duk wannan ɓanna malam tana ta yawaita, tana ta yawaita. Mutane suna nan suna mutuwa da yunwa. Billahi alazim, na san gidaje biyar, na rantse da Allah ba sa samun abincin da za su ci a wuni. Waɗannan iya wannan na sani kenan. Abincin da za su ci a wuni ba sa yi. Kwanan nan ɗaya mata mutu, wallahi yunwa ce ta kashe ta. Suna nan da yawa, sun yi dogayen gidaje malam. An gane ko, amma ba sa jin kukan maƙotansu, dan ba sa jin ɗan gidan kwana yake yana kuka. Amma me yasa yake kuka? Yunwa ce. Billahi allazi akwai wanda ya gaya mun, maƙocin ne gaya yake yi, ya ce wallahi kwana ɗan gidan yake yana kuka, yunwa ce. Amma a kusa da gidan akwai gida ne mai kuɗi, zunguriyar katanga ce, ba zai ji ba. Ko bai je ba, ya ɗan shigewa ya ga wannan katangun da sun rurrusa, duk sun faffaɗa. Kuma ina wannan tausayin malam? Sai sa muke afkuwa da malasifu da bala'i ba kala kala. Kuma al'umman musulmai ake faɗa irin wannan malam. Ina kyawawan halaye da annabi yake gaya mana? An gane ko? Jama'a mu ba annabi, jama'a mu ba annabi sallallahu alaihi wasallama. Irin waɗannan abubuwa ya kamata a dangi mu rinka rage su, mu rinka cewa ba mu yadda ba mu ma, an gane, daidai gwargwado, a rinka ragewa, a rinka ragewa. Almubazzarancin yayyawa, almubazzarancin yayyawa malam. Talakawa an ba su cikin masifa da bala'i malam, ba abin da ya dame su, kuma talakawan dangin sama, ballantana wanda suke maƙotansa. Allah kiyaye. Wannan shine da inda ya sani mana dan gwagwa malumfashi, ba dan komai ba, saboda irin wannan yanayi na rayuwar ta da muke ciki malam. Haka aure ya lalace malam, banna ta shiga da yawa malam, an takura, kuma kowa in ya kalli mata inda suke yawo, ga su nan muna gani a Facebook, kullum ainihin tallan zina suke yi, kullum da kansu suke fitowa suna cewa ina mai neman aure na. An gane ko, ga group group nan na tallan matan aure da zaurawa, yanzu an mai da shi a ainihin Facebook. Akwai kaskanci da wulakancin da yafi wannan? Akwai kaskancin da wulakanci da yafi wannan malam? Duk wani ainihin gidajen, an gane, dillalai na aure na mata, an gane, kun taba ganin na maza? Allah, kun taba ganin na maza? Amma billahi allazi sun fi 100 a Kano. To an koma ma yanzu a Facebook malam, a ce wance ce tana da ainihin janata ɗinta kaza da kaza, ga hotonta nan a gari kaza, sana'a kaza. Malam, wanda wallahi kullum na kalla sai na kusa in balla saboda kaskanci da wulakanci. Duk wannan ba za mu ƙyale ba, ba za mu rage ba, duk mu dawo mu yadda da kafa a addini kawai. Shikenan da a auro a ƙyale arziki din na Allah ne mara. Da a daina zinace zinace. Gashi nan kullum banna karuwa take malam, tallan zina ake yi kullum, kullum tallan zina ake a Facebook malam. An gane, a rayuwa malam karuwanci kullum yaɗuwa yake yi, kun yadda a ci gaba da zina? Sannan Allah ya ƙyale mu malam mu zauna lafiya, a ce bala'i ba zai yawaita ba da wurin ƙasa. Allah ka tsare.
Malam, na ga wata tana ba da shawara.
Allah ka tsare, ina jin ka. Ina jin ka.
Wata take ba da shawara take cewa in dai ango zai aure bai ba wa matar kuɗin da za ta je ta event ɗinta awa 2, gara ya haɗa sola.
To kaji ba wai wanda ya hada sola. To shi ma wannan wai da ya bata kuɗin da za ta je, wata ce take ba da shawara wai. Wai da ya bata kuɗin da za a je a yi event. Ai wai wanda ya ce ya haɗa sola ma in yana da wannan kuɗin. To ni ba zan ce ma gwanda ya haɗa sola ba wallahi. Allah wannan kuɗin gwanda ya taimaka ya ba wa wani ɗan uwansa ya ce kai ma je ga kuɗin auren. Dan ai auren. Ni kuma shawara ta kenan ma. Tunda ai auren ya bi, an gane ko, wannan ɗan iskar da shauransu, wannan rayuwar nawa take. An ka taimaka wa wani ya yi auren. Ya fi a ce yau, tunda in ka sa sola ni na ganin akwai fantamawa da wada kawa don kawo da take nan. An gane, kana da abincin, ka tana da abincin shekara. To ai da ka sola wanda ka je ka siyo abinci ka tattare a gidanka nan da wata 6 ba za ka sayi abinci ba. Wannan shawara ta ma ita ma fantamawa ce da wada kawa mana. Ina fatan an gane. Ya je ya siyo abinci mana, yanzu aka ba abinci a gidansa ai. Da zai wata 6 akalla. Ana ganewa?
Ko kuma a'a, yau ga kuɗin 200,000, 300,000 ba, don sola wajen 300,000, 500,000 za ka da. An gane, ba wa ɗan uwanka je kai ma zance ka kama haya. Ina fatan an gane ko kai auren ai yafi ni a wannan shawara san kanta ta yi ta ma. Allah ka samu dace. Allah ka yafe mana. Allah ka jimanci lamarin mu. Allah ka gyara halayen mu ya Allah. Allah ka gyara halayen mu ya Allah. Allah ka gyara halayen mu ya Allah. Allah ka taimake mu ka jibanci lamarin mu. Allah ka yafe mana mun tuba. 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 Yanzu jiya wani lefe muka karɓa mala. An gane akwati goma goma aka kawo. Hawa da Allah. Wallahi akwati goma goma. Ka tsananta wa kawo kanku mala. Akwati goma goma mala. Wannan wani irin rayuwa ce mala. Shikenan aure yanzu malam ba yadda talaka zai aure. Sai lallai sai mai kuɗi malam. Wannan wani irin almubazzaranci ne. Wani irin rayuwa ce wannan. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وآفنا وارزقنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وآفنا وارزقنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وآفنا وارزقنا. اللهم صب علينا الخير صبا صبا ولا تجعل عيشنا كدا كدا. اللهم صب علينا الخير صبا صبا ولا تجعل عيشنا كدا كدا. اللهم صب علينا الخير صبا صبا ولا تجعل عيشنا كدا كدا. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.